Saboda ka san akwai waɗanda suke gayatuhum hiya duniya, matuƙa abin da suke nema duniya ne, su suka samu duniya komai ta biya. Akwai waɗanda su kuma gayatuhum aljannatu, su aljanna kawai suke nema. Akwai waɗanda gayatuhum ridwanullahi, wasu yaddan Allah suke nema. Akwai waɗanda su kuma gayatuhum huwallahu, su kuma Allah suke nema, ko aljannan su ba sa nema. Su ne waɗanda za su zama ranar lahira, za ka ji Allah yana faɗin su yana cewa menene, suna zaune fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, suna zaune a wani mazauni na gaskiya wajen Allah mai iko. Su waɗannan duniya suke nema, waɗannan su kuma aljanna suke nema, waɗannan su kuma yardan Allah suke nema, waɗannan su kuma ba su ganin duniyan, ba su ganin aljanna, ba su ganin yardan Allah, Allah kawai suke gani, ba kowa ba komai sai Allah. Ba su san kowa ba, ba su san komai ba sai Allah. Da haka kawai su bukatan su ji su a cikin Allah tsindim, su narke a cikin Allah, kamar yadda zaka ɗibi gishiri ko siga ka sa a ruwa ka juya, daga baya ka nemi sigan ka rasa. In aka ce ka ciro sigan zai ciru? To ka zama kamar haka a wurin Allah. To wasu haka suke hawa hawa ne rayuwa. Shi mana kamar yadda wannan gangan jikin kake cin abinci ka yayi kyau, ya gyaru, yayi ƙiba, to shi ma ruhin nan yana da buƙatar abincin da zai ci. Abincinsa ko shine waɗannan azkarai din. Idan kana yawan azkarai, ruhun ka bunƙasa yake, shi ma yana ƙiba, yana sheƙi. Idan ruhi ya bunƙasa sai ya dinga ƙyalli, yana walwali, yana haske. Sai zaman wannan hasken nashi kamar yadda ka san maharba, hasken da suke sawa a kashi yake jawo dabbobi su nufo inda suke, suna harbin su. To haka wanda azkarai suka yi yawa, yana yawaita azkarai, hasken ruhin shi yana jawo ayyukan alkhairi ne. Duk inda ya ji wani abu na alkhairi inda za a samu lada, sai ka ga hasken ya fisge shi ya nufi wurin. Ba zai taɓa ja baya ba, ba zai taɓa takaita ba, haka zai tafi da rayuwarsa. Duk rayuwar haka za ta kasance. To sai kaga ire-iren waɗannan ko ba su da ko sisi, kullum suna cikin kwanciyar hankali ne, saboda babu wani abu na duniya da yake damun su, kuma babu abin da zai dame su. So ana buƙata ɗan adam ya dawwama akan haka. Wannan shi ake kira jihadul akbar. Ya dinga yi hatta yasiri inda Allah, har sai ya zama a wurin Allah. Kisa aljanna ita ma hawa hawa ce, kowanne da irin nasu. Sannan kuma idan bawa ya zamo na Allah, to ba zai girman kai ba, saboda a lokacin da zama baya ganin kansa, kanshi ma wallahi baya ganin kanshi, kawai Allah yake gani. La yara li nafsi wujudan, ba ma ya ganin samuwan kanshi, har shi wani sabon ne ana magana Allah wa ke magana na. Wala sai ma kimatu, balle har ya ga wai ni ina da wani kima, waye ne ni? Ai zai ga shi ba kowa ba ne. To ulaika allazina wasafahumullahu, sunan wanda Allah ke wasu sifanta suke cewa innal ladzina inda rabbika, wanda kullun suke wurin Ubangijinka, su kullun suna tare da Allah ne. Allah baya fice musu tarfatu aini, ba sa mantawa da Allah ko nikibtawan ido. Manzo Allah yana faɗi a cikin wani hadisi yana cewa afdalul a'mali zikrullahi inda fi'il kulli amrin aw nahyi. Mafificin aiki shine ka tuna da Allah lokacin da zaka aikata duk wani aiki wanda Allah ya umarni da shi, ko duk wani hani da Allah ya hani, to ka tuna Allah ne ya umarni da wannan, shi yasa zan aikata, ko Allah ne ya hani kada aikata wannan, shi yasa ba zan aikata ba. Rajau ila Allah Tabaraka wa ta'ala, sun koma ga Allah bil fana'i, sun.